Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ewa babi na 12. Kamar yadda PA ya sanar da shi ranar da za a yi taron buɗe masallaci, hakan ya sa ya shirya tsaf suka tafi shi da Fu'ad da sauran guard ɗinsa. Gaba ɗaya mota uku suka ɗauka. Waje ne musamman aka bar masa a cikin masallacin wanda iya tsaruwa ya tsaru. Malamin addini yana ta wa'azi akan falala da ɗumbin ladan da ake samu idan an gina masallaci. Jawad ya yi shiru yana jin wa'azin. Cikin ransa yana tunanin yanzu duk wannan ladan da ake magana a kai shi ma fa Ubangiji ya bashi ko? Sai hakan ya sake ƙarfafa masa gwiwa dangane da taimako. Bayan ya gama faɗar falalar gina masallaci, sai ya gangaro wajen falalar sharar masallaci da ladan da ake samu idan an tsaftace shi. Daga ƙarshe, ganin matasa da yawa a masallacin, sai wa'azin nasa ya gangaro kan batun aure, wanda yake magana akan matasa, wanda Allah ya ba su damar aure su daure su yi domin rage zinace-zinace a doron duniya. Ba wai lallai sai ka samu yanda kake so sannan ne za ka yi aure ba. Daga nan fa jikin ko Oga Jawad ya yi sanyi, ya ji kamar dan shi ake wa'azin. Tunani ya fara a ransa yana tuna dalilan da ya sa bai yi aure ba tuntuni. Na farko kasuwancinsa, na biyu bai ma san soyayya ba bare ya ga wata wadda za ta ɗauki hankalinsa. Na uku bai iya soyayya ba, ta yaya zai ja hankalin yarinya? Na huɗu ba lallai ya samu irin yarinyar da yake so ba. Yana son matarsa ta kasance marar dogon karatu wanda idonta bai buɗe da yawa ba. Yana son mace mai gashi yanda zai kama ya dinga wasa da shi. Yana son gashin Turawa da Larabawa, yana burge shi sosai. Amma Allah bai ba shi damar riƙewa ya yi abin da yake so da shi ba, saboda shi ba manemin mata ba ne. Sannan baya son matarsa ta yi aikin gwamnati. Ra'ayinsa ne wannan, kuɗin da ya tara ya ishe sa rayuwa. Ya san cewa su Daddy za su nemo masa mata, kowacce irin yarinya suka kawo masa zai iya rayuwa da ita. Amma ya kasance tana da gashi da kuma sauran abubuwan more rayuwa na jikin mace. Ya san cewa ba za su samo masa irin matar da yake so ba, wato marar dogon karatu. Ya san gogaggiyar 'yar boko za a samo masa, babu kuma yadda zai yi tunda shi ne ya ba su dama su zaɓa masa. Sai dai ya yi haƙuri ya yarda ya aure ta a hakan. Sai dai da sharaɗin babu aiki. Matar Jawad mai kuɗi sai dai ta ba da umarni, ba wai wani daga sama ya bata ba. Gaba ɗaya sai jikinsa ya gama sanyi bayan ya san cewa ba fa lalle ne ya samu irin wannan yarinya ba, sai dai in ƙasar zai bari. Ya lumshe idonsa yana tuna irin tsawon shekarun da ya ɗauka yana fama da shan maganin kwantar da sha'awa. Duk saboda waɗannan dalilan nasa, wa zai aura? Tana da abin da yake so? Bai gama dawowa daga tunanin da yake ba ya ji PA ɗinsa yana faɗin, "Mu je yallaɓai." Cikin sauri ya dawo hayyacinsa ya ga har an gama wa'azin. Fu'ad da ke gefensa sai fara'a yake yana faɗin, "Yaya, yau ka sha addu'a." Kai tsaye wajen motarsa ya nufa. Amma mutanen garin suka nuna suna so su je da shi gida ya ci abinci kafin ya wuce. Ganin dukkansu tsofaffi ne hakan ya sa bai yi musu musu ba, ya bi su suka ƙarasa wani haɗaɗɗen gida inda aka tanadar musu abinci kala-kala da naman kaji da naman sa, sai dai Jawad bai ci komai ba, sai dai ya ɗauki gorar ruwa ta faro ya sha ɗan kaɗan. Yayin da Fu'ad da sauran guard ɗinsa da PA suka natsu suka kwashi girki abinsu. Washe gari da safe gaba ɗayansu huɗu suna cin abinci a dining. Jawad yana sanye cikin ƙananun kaya na shan iska kamar kullum. Momi da take kusa da Jawad ita ce take ba shi abincin da spoon ɗin hannunta, yayin da shi ma Daddy yake saka wa Fu'ad a baki. Abun gwanin sha'awa, ba sai an faɗa maka ba za ka san cewa akwai tsananin ƙauna a tsakanin iyayen da yaransu. Daddy ya buɗe wata 'yar madaidaiciyar iPad ya kuma ya kamo pictures ɗin 'yan mata tsala-tsala sun sha kyau. Jikin nan an matse shi da ɗinkin zamani. Ya kalli Jawad ya ce, "Yaran sanatoci ne da yaran ministoci da 'ya'yan sarauta. Akwai guda ukun farko a cikinsu yaran gwamna ne. Ka duba ka gani idan akwai wacce ta ma sai mu je da su Man Suleiman da abokaina a nemo ma aurenta." Dam gaban Jawad ya faɗi, gashi dai shi ne da kansa ya ba su zaɓi su zaɓo masa matar, amma sai da ya ji gabansa ya faɗi. Kafin Jawad ya yi magana Momi ta ce, "Haba Alhaji, duk muna son abun nan, ai da an bar shi ya ɗan huta tukunna, duka-duka yaushe ne ya zo ƙasar.
Bata jira amsar da Daddy zai bata ba ta maida kallonta wajen Jawad ta ce, "Ci abincinka yaro na. Shekara kusan 40 shine kike kira yaro? Yadda kike masa kullum kina shagwaɓa shi, hakan ne yasa yake ɗaukar kansa yaro. Tun da ya zo ƙasar nan ban gan shi da manyan kaya ba. Inda ya ajiye iyali, ya ga matarsa da ƙaton ciki ko kuma ya ga matarsa da baby, dole zai nutsu ya dinga saka manyan kaya, ya zama cikakken magidanci." Cewar Daddy. Jawad ya juyo ya kalli Daddy yana son ya kauce wa maganar 'yan mata, sannan ya sake juyawa ya kalli Fu'ad ya ce, "Shaddar wanne kamfani ce take da kyau?" Fu'ad da dariya ta kama shi ya kawar da kai ya yi murmushi sannan ya ce, "Zan yi magana da wanda yake kawowa." Jawad ya sunkuyar da kansa ƙasa, ransa duk ba daɗi, sai yanzu ne ya gane kuskurensa na cewa su nema masa auren. Da ya sani ya yi ta ba su haƙuri har zuwa lokacin da zai samu wata. Daddy ya gane saboda maganar matan da ya yi masa ne ya sa yake ta hura hanci, ko kaɗan babu damuwa a ransa ya sake tura masa wayar ya ce, "Ga su nan ka duba." Fuskarsa a ɗaure ya ɗauki wayar, cikin sauri farfar ya yi scrolling screen ɗin sannan ya ajiye kansa a ƙasa ya ce, "Ba su yi ba." Daddy ya kalle shi ya ce, "Hmm." Sannan ya ci gaba da cin abincinsa. Mommy ta saki ajiyar zuciya ta ce, "To Jawad, me zai hana in yi magana da uncle ɗinka Bature yayana sai a nema maka auren Amal?" Duk ransa babu daɗi haka ya sassauta muryarsa duk da bai san yarinyar ba ya ce, "Shi kenan Mommy, tunda zaɓin ki ce na amince." Fu'ad da ke zaune ya saki murmushi, ya san Amal sosai, yana bibiyar ta a shafinta na TikTok. Cikin sauri ya ɗauko hotonta ya ɗora a status ɗinsa ya yi kalamai wanda yake nuni da cewa ita ce yarinyar da yayansa zai aura. A daidai lokacin Yaya Mariya, yayar Daddy, tana zaune a gidanta tana zuba iko, wayarta a hannunta tana duba saƙonni. Ganin Fu'ad ya yi status da hoton mace hakan ya ja hankalinta har ta je ta buɗe ta gani. Lokaci ɗaya ranta ya ɓaci, idonta ya rufe da masifa ta wullar da wayar tata can gefe ta fara girgiza ƙafarta. Daddy ya yi ajiyar zuciya sannan ya ce, "Alhamdulillahi, Allah ya tabbatar da alkhairi." Mommy ta ce, "Amin ya Allah. Alhaji, na san shi ma Jawad zai ji daɗin zama da ita in dai an yi auren, zai yaba da kyakkyawan ɗabi'unta, lokaci ɗaya zai so ta." Fuska babu walwala Jawad ya ce, "No Mommy, zan aure ta ne saboda ki. Mommy, ni ban taɓa soyayya ba, ban iya ba, abin da na sani kawai shine kasuwanci. Babu yarinyar da nake tunanin zan so ta." Mommy ta yi ajiyar zuciya ta kalli Jawad tana girgiza kai, jikinta duk a sanyaye, ta ga alama rigima kawai yake ji. PA ne ya shigo falon bakinsa ɗauke da sallama ya rusuna a wajen Jawad ya ce, "Yallaɓai, shugaban babban kamfanin taliya na ƙasar Masar Sheikh Shami ya ji labarin ka shigo Afirka. Ya turo maka da saƙon gayyatar shan shayi, zan iya duba jadawalin lokutan da kake free sai a faɗa masa ranar da za ka je." Ba tare da ya kalli PA ba cikin ɓacin rai ya ce, "Shan shayi ko maganar kasuwanci? PA, baka san hutu na zo ba ne?" Cikin fushi ya miƙe ya bar dining ɗin ya nufi hanyar zuwa ɗakinsa, ransa fal ƙunci, dama ga maganar auren nan da aka masa. Bai yi nisa da tafiya ba wayarsa ta fara ƙara, cikin sauri PA ya sake cewa, "Yallaɓai ana," kafin ya ƙarasa cewa ana kira cikin jin haushi ya juyo ya ce, "Waye kuma? Ko Sheikh Shami ɗin ne?" PA da ya lura yau yallaɓai a kusa yake ya sassauta murya ya ce, "Daga ƙasar Nijar ne." Kai tsaye ya ce, "Kashe wayar." Daga nan ya yi ɗakinsa, bai sake fitowa falon ba sai dare, kuma babu wanda ya neme shi saboda sun san cewa a kusa yake. Da alama kaɗan yake jira ya ce ya fasa auren, su kuma suna son ya yi auren. Da daddare ma ransa babu daɗi, fuskar nan a murtuke haka yake zaune a falo ya yi shiru, duk abin duniya ya taru ya masa yawa. PA ya shigo falon ya ce, "Yallaɓai, ana waya daga Nijar, numban ɗazu ce aka sake kira." Babu musu Jawad ya karɓa sannan ya ɗaura kunnensa a kan wayar. Sallama daga can ɓangaren Alhaji Auwal ya ce, "Jawad, na kira ka da safe zan baka Baby, ita ce ta dame ni sai na kira mata kai. Ba ta jin daɗi ne sai maganar ka take." Cikin sanyin jiki Jawad ya ce, "Ya salam, na yi busy ne da safe, please Papa, ba ta wayar." Cikin sanyin jiki Alhaji Auwal ya ce, "Jawad, sai dai ka yi wa Baby addu'a, Allah ya mata rasuwa yanzu yanzun nan. Ka faɗa wa mahaifinka ka ce na kira wayarsa ba ta shiga ba." Lokaci ɗaya Jawad ya ji kansa yi masa wani irin dum, Baby ta rasu, lokaci ɗaya ya fara faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Please Papa, ina so in zo suturar ta ta ƙarshe, nawa za a yi, ƙarfe nawa za a yi Alhaji Auwal ya ce, "Sai gobe da safe insha Allah, kamar ƙarfe 8." Jawad ya kashe wayar ya dafa kansa yana tuna irin alkawarin da ya yi wa yarinyar bai cika ba, gashi dai bai santa ba, bai taɓa ganin ta ba, amma mutuwar ta dake shi. Momi ta kalle shi ta ce, "Waye ya rasu?" Jawad ya ɗago kansa ya ce, "Jikar Alhaji Auwal ce, abokin Dadi na Nijar." Dadi ya ce, "Ayya, to ai ni ma ba zan zauna ba, sai mu shirya mu je gobe." Jawad ya ce, "Dadi, za ka iya ne? Jikinka ya gama warwarewa?" Dadi ya ce, "A'a, kar ka damu, na warke sosai Jawad." Jawad ya yi ajiyar zuciya ya ba wa PA wayar sannan ya ce, "A shirya mana tafiya zuwa ƙasar Nijar gobe da sassafe." PA ya karɓi wayar sannan ya juya ya fita. Washe gari sassafe ya shirya cikin shadda milk colour har da babban riga. Ya yi bala'in kyau kamar ka sace shi ka gudu. Yana saukowa falo ya ci karo da Hajiya Mariya, yayar Dadi. Mamaki ya kama Jawad, me ya kawo mama gida da sassafen nan, ita da sai an daɗe ma kafin a ganta a gidan. Sai dai in wani muhimmin abu ne ya faru. Cikin sauri ya ƙarasa wajenta tun kafin ya gaida ta, tana ganinsa ta ce, "Ina uwar taka?" Jawad ya yi saurin yin ƙasa da idonsa ganin a kusa take, tuni ya rusuna ƙasa cikin nutsuwa ya ɗan motsa lips ɗinsa sannan ya ce, "Hajiya Mama, ina kwana?" Hajiya Mariya bata amsa gaisuwar tasa ba, cikin masifa ta ce, "Uwar taka tana gani da idonta za a baka wannan yarinyar?" Ta faɗi hakan tana nuna masa hoton Amal da ke sikirin ɗin wayarta, sai dai kansa a ƙasa bai ma ɗago ba bare ya kalle ta. Cikin masifa Hajiya Mariya ta sake ɗaga murya ta ce, "Yarinyar da bata da tarbiyya, kullum tana cikin yin raye-raye a TikTok, yara suna nuna mai rawar da take tana nuna wa duniya jiki, shine za a ɗauko a liƙa maka." Shi dai Jawad ya yi shiru bai ce komai ba har lokacin kansa yana ƙasa, bai ce da ita uffam ba, kasancewar ya san halinta masifaffiya ce. A daidai lokacin Momi ta fito daga ɗaki ita da Dadi wanda ya gama shiryawa za su wuce Nijar. Hajiya Mariya ta kalli Momi, ta san sarai tana da nasaba da Amal, amma sai ta ce, "Da ke kin san yarinyar ne ko kuma a sama-sama kika santa da za ku bashi ita?" Momi ta sunkuyar da kanta ta rasa a ina Yaya Mariya ta ji wannan magana. Yayin da Hajiya Mariya ta kalli Dadi ta ce, "Ban yarda da wannan haɗin ba, a je a sake bincike akan yarinyar tukunna." Ta juya ta kalli Jawad da har yanzu kansa yake ƙasa, ta tsatsare shi da ido ta ce, "Ko kai ne ka gano ta a hakan ka ji kana son ta har ka kawo ta gida?" Jawad ya yi shiru kansa yana ƙasa saboda babu ladabi babba yana faɗa ka yi magana, musamman ma ita da take gaba da mahaifinsa. Shi bai san dalili ba, amma ya rasa me yasa ko da yaushe Hajiya Mariya take nuna kamar ta fi kowa son sa. Wani lokacin ƙiri-ƙiri za ta dinga yin abu kamar ta fi Momi son sa. Kafin wani daga cikinsu ya sake yin magana, PA ya shigo ya ce, "Yallaɓai, mun gama shirya komai, kai muke jira. Sannan akwai baƙin manoman da ka ce a sanar da su su zo yau, za ka gansu, sun yi magana za su taso yanzu." Sai lokacin Jawad ya ɗago kansa ya ce, "Ka faɗa musu na ɗaga ranar da zan zauna da su, sai ka ba su wani lokaci da ya dace." Dadi ya yi ajiyar zuciya ya zauna sannan ya kalli Jawad ya ce, "Tashi ku je Jawad, ka yi min ta'aziyya a wajen Alhaji Auwal ɗin, tunda yaya ta zo zan zauna mu yi magana da ita, ni na haƙura da zuwa." Babu musu Jawad ya miƙe ya kalli Hajiya Mariya cikin ladabi ya ɗan motsa lips ɗinsa sannan ya ce, "Ki huta lafiya mama." Daga nan ya bi PA suka wuce. Dadi ya kalli yayar tasa ya sassauta murya ya ce, "Yaya, zauna mu yi magana. Abin duk ba na zafi ba ne." Cikin fushi Hajiya Mariya ta nemi waje ta zauna bayan ta gama yi wa Hajiya Zaliha wani irin kallo. Yana fitowa zuwa compound ɗin, guard ɗinsa suka fara take masa baya har zuwa wajen da aka adana motoci domin kai shi airport. Ɗaya daga cikin guard ɗin ya buɗe masa motar ya shiga, Ma Suleiman ya ja motar suka tafi. Jawad ya yi shiru ya lumshe idonsa yana zaune a baya, kwata-kwata ya kasa sakewa ganin wanda ya ɗauko shi. Ko kaɗan baya son ganin mutumin yana aiki, bare kuma a ce shi ne wanda zai ja shi a mota. Haka nan yake jin kimar mutumin a ransa. Sai dai labarinsa da Dadi ya ba su na gudun iyalansa kwata-kwata bai masa daɗi ba. Har suka je airport shi dai Jawad bai saki jikinsa sosai ba har sai da jirginsu ya tashi. Bayan wani lokaci jirginsu ya sauka a Airport International Diori Hamani Niamey Niger Airport. Kamar an san da zuwansa, nan da nan 'yan jarida suka yi masa ca. Sai hasken kyamara ne yake tashi ko'ina ana masa hoto, yayin da guard ɗinsa suke hana mutane tunkarar inda yake. Bai saurari 'yan jaridar ba kasancewar jana'iza ce ta kawo shi, idan ya yi wasa kuma ba zai samu ba. Yanayin yadda wasu mutane suke tambayarsa ko za su iya yin selfie Amma Jawad ko juyawa bai yi ba. Motocin gidan Alhaji Auwal ne suka zo suka ɗauke shi zuwa gidan. Yana zuwa kuwa babu daɗewa aka yi wa Bebi jana'iza, aka kai ta gidanta na gaskiya. Sannan suka dawo suna karɓan gaisuwa. Manyan mutane wanda suka san Jawad ɗin sai zuwa suke suna gaida shi. Shi kuwa ya ci wannan babban riga ya hakince kamar wani sarki. Gidan rasuwa ya cika sosai da mutane. Kai ka ce shi kansa Alhaji Auwal ɗin ne ya rasu. Ma'aikatan gidan sai fito da katan-katan ɗin ruwan gora suke ana raba mutane masu zuwa gaisuwa. Faruk Abban Inas shi ma yana zaune daga can gefe tare da wasu mutanen suna karɓar gaisuwa. A bakin na kusa da shi ya ji suna kuskus suna cewa wannan matashin na kusa da Alhaji Auwal wanda mutane suke zuwa suna gaida shi shine mamallakin kamfanin Mai Kuɗi Oil na ƙasar. Shine babban ɗan Alhaji Mai Kuɗi, abokin Alhaji Auwal. Abban Inas ya kai dubansa inda su Jawad da Alhaji Auwal suke zaune, ya ga yadda manyan mutane suke zuwa gabansa su tsuguna su ba shi hannu su gaisa. Mamaki ya sake kama shi, dama wannan matashin yaron shine shugaban kamfanin Mai Kuɗi Oil. Dama tun lokacin da Jawad ɗin ya zo gidan ya gan shi tare da wasu gabza-gabzan muƙarrabai da suke take masa baya, a nan ya sake tabbatarwa ko ma waye wannan yaron, to tabbas wani babban mutumi ne. Ba shi da damar zuwa rumfar da su Jawad ɗin suke zaune ta manyan mutane, ai da ya matsa kusa ya gansa sosai a zahiri. Ko wata rana tarihi zai ce shi ma ya ga mai kamfanin Mai Kuɗi Oil, amma yanzu sai dai gani daga nesa, ba halin ya je kusa da su. To, nan muka kawo ƙarshen wannan shafi, sai in Allah ya haɗa mu a shafi na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku yi mana sharing, ku yi like. Mun gode.